بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Alƙiyama ta kusa, wata ya tsage.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Dama Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya haɗa tsagewar watan da kuma bayanin cewa alƙiyama ta kusa, dan ya nuna cewa ai tsagewar watan alama ce ta kusancin alƙiyamar. Saboda haka sai ya haɗa su gaba ɗaya. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamaru. To wannan kuma ya faru a lokacin da ya kira su zuwa Allah, suka ce ba za su ba da gaskiya da shi ba har sai ya ce da wata ya tsage, in sun ga ya tsage sannan su ba da gaskiya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ga abin da suka ce. Sai Ubangiji ya ce masa to gaya masa mana, ka ce da watan ya tsage. Ya gaya masa, ya ce wata Allah ya ce ka tsage. Wata ya tsage a take, a daren cikarsa aka yi wannan abu. Ya zama sai da aka dinga ganin duwatsun nan guda biyu na Jabalu Abi Qubaisin da kuma Ƙwaye Ƙwa'ana suka fito a tsakanin tsagen farko da tsage na biyu. Ya zama tun daga wannan fitowa tasa haka ya dinga tafiya a tsage, a tsage, a tsage, a tsage, har sai da ya dire a wannan yinin a tsagen. To kuma da safiya ta yi zai sake fitowa, sai sake sai kuma ya zo a dunkule. Wanda wannan tsagar yau masu hawa kan watan sun tabbatar da cewa lallai sun je hautan sun ga har yanzu tsagar tana nan, alamar tsagar da kuma wani farfarfarin irin kamar wani abu kamar farar ƙasa na yadda ya sake koma ya jone din bayan tsaga shi. Wanda suke mamakin suna wato ganin cewa don me ake kashe kuɗi, 'yan Amerika suke kashe kuɗi suna zuwa nemo labarai a sama. Suna mamakin wannan abu, suna ganin ana kashe kuɗi ba a cikin abin da zai fa'ida ba. To da aka je aka gano cewa sun gano cewa ga wata inda ya tsage, har suka ɗauko hoton. Ga hoton muna da shi, ga gan shi a tsagen tun daga sama har ƙar, sun hau kumbo sun ɗauko. Suka zo da bayanin suka ce to lallai duk yadda aka yi watan nan ya taɓa tsagewa. Wanda yake daga cikin masu binciken irin wannan binciken ya ga an faɗa Alƙur'ani, kuma gashi an je an gano an tabbatar. Da ya ji ana ba da rahoton a talabijin faɗuwa ya asume. Saboda mamakin abin da bincikensa ya kai masa cewa Alƙur'anin gashi abin da ya faɗa, kuma an je an tabbatar da cewa haka yake.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Wasu suna kuskurantar da Imamu al-Busiri akan baitin da yake faɗa a ƙasan bil qamaril munshaqi inna lahu min nafsihi nisbatan mabrutul qasami. Suna cewa wai dan me zai ce a ƙasan bil qamari, ya rantsuwa da wata, bayan kuma manzo Allah yana cewa man kana khalifan falyakhlifillahi aw liyasmut. Duk mai rantsuwa da Allah ya rantsuwa da Allah ko ya shiru. Wai dan me zai ce ya rantse da wata? To ba rantsuwa da wata ba wani abu ne ba ko ba. A ƙasan bil qamari da ya faɗa, wato da yawa masana irin su Shehu Ibn Hajarin al-Asqalani, shi ma yayi wa ita wannan ta Shehu Busiri, ba Hamziya ba, Alburda, yayi mata sharhi. Wanda yau Sahih Bukhari sharhi, ita ma yayi mata sharhi. To abin da yake faɗa, ya ce ai abu ne Larabawa sun san wannan abu, sun saba da shi. Suna faɗa sai mutum ya ce da ka ya rantse da kaza, amma ba yana nufin rantsuwa ta rantsuwa da wani ubangiji ba. Larabawa sun saba suna irin wannan. Wanda shi Shehu Ibn Hajarin ya kawo misali cewa sa ta sai na Abubakar yana amfani da irin wannan salon a cikin wannan nasa. Wata rana wani ya tambaye shi, ya ce ayyu sadaqati afdalu, wata sadaka ce tafi kyau ya sai na Abubakar? Sai ya ce da shi wa abika la'unabbi annaka, wa abika la'unabbi annaka, ina rantsuwa. Sai ya ce wa abika, irin yadda Shehu Busirin yayi a sauti bil kamar, sai ce wa abika shi ma la'unabbi annaka. Abin da yake nufi wa rabbi abika, ina rantsuwa da mahalicin mahaifinka, la'unabbi annaka. Shi ma Shehu Busiri da yake cewa a kasamtu bil qamari, ma'ana abin da yake nufi a kasamtu bi rabbil qamari. Ɗauke wato jari da majruri yayi, yana tunanin za ka fahimci abin da ake faɗa. Su Larabawa suna magana, su zato suke kowa Balaraban ne, ina ce kowa ya yi ilimin ya san abin. Saboda haka wanda kuma ya zama jahilin abin sai ya taɓa wato bai san me ake faɗa. To duk akwai irin wannan abubuwan ga sunan. Wata ran wani ɓarawo ya shiga gidansa sai na Abubakar, wato ya ga daga cikin 'ya'yansa wata ta samu gwalagwalai, kayan ado. To sai ya shiga ya bi dare zai je sace wannan kayan. To da ya shiga, ashe yana kallon sa sai na Abubakar. Ya gan shi ya shigo yana sanda, yana sanda, sai ya ji masa la wa abika ma lailuka bilailin. Eh, la wa abika, wa abika ma lailuka bilailin. Kina rantsuwa wa abika, abin da yake nufi la wa rabbi abika.
Ma lailuka bilailin, wannan daren da kake zaton cewa dare ne, ka biyo dare ka zo ka sata, to rana ce tangaran. Barawo, ina kallon ka, ina kallon ka, fita ta inda ka shigo. To ga sai na Abubakar ma yana irin wannan gwanintar, wannan azancin na larabci, ilimi ne, gwaninta ce a irin larabcin. Saboda kafin a fada a dinga kuskurantar da manya, a dinga fahimtar abin da suke, to a je a yi karatun tukuna, a fahimci yadda abin yake kafin a kwankwasa musu. Na'am.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
In sun ga aya, to sai su ce kuma sai su bijire. Da suka ga cewa watan nan ya tsage, maimakon su ba da gaskiya sai suka ce wannan tsafi ne, tsafin kuma mai zarcewa. Suka dinga tambaya an gani a nan Makka, saboda shi tsafi in aka yi shi al'adarsa inda aka yi shi a nan ake gani. Sai suka dinga tambayar kawafilu wanda suka zo washe gari bayan kwana 2, kun ga wata ya tsage? Sai kuwa ce ai mun gani, ai mun gani, ai mun gani. Suka ce to wannan tsafi ne mai zarcewa. Maimakon a ba da gaskiya, haza sirrun mustamir, saboda Allah bai yarda ya ba da izinin a ba da gaskiyar ba. Amma mu da Allah ya nufi mu da arziki, gashi ba mu ga tsagewar watan ba, amma mun ba da gaskiyar. Dan haka ganin aya ba shine ba da gaskiya ba, sai Ubangiji ya yarda.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم.
Sun karyata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun bi soye-soyen zukatan nan nasu.
وكل أمر مستقر.
Kowane lamari matabbaci ne.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Wallahi labari ya zo musu abin da tsawatarwa ta kasance a cikinsa.
حكمة بالغة.
Shi Alkur'ani hikima ce mai isa matuƙa da gaske.
فما تغن النذر.
Amma manzanni ba su wadatar da su komai ba.
فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
Ka ba su ya sallallahu alaihi wasallama har su gamu da randa makirayi yake kira, shine malaika Israfilu, yake kira zuwa lamarin da yake mai makaki a cikin zuci, shine tashin alkiyama.
خش عن أبصارهم.
A ran nan za a kaskantar da idandunan su.
يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Za su dinga fitowa daga cikin kaburburansu kai ka ce su fari ne ababen daidaitawa.
مهطعين إلى الداع.
Ajdathu jam'u jadathin, jadath shine kabari. Amma za a ga Ubangiji subhanahu wataala inda yake amfani da ajdasu, cewa an fito, maimakon ya ce mutane suna fitowa min quburihim, sai in yi amfani da ajdasu, to fitowa da sanda aka fito a guje da sauri, fita da sauri shine ajdasu. Sai ya kwatanta irin fitar da za a yi, tashi fita za a fita da sauri ne, in yadda za a ga fara, ai fara ba tafiya a hankali, tsalle take, ta yi gaba, ta yi gaba, ta yi gaba. Irin wannan tafiyar a guje a guje, tafiyar fari da sauri, haka za a yi sanda za a tashi da cikin kaburbura.
مهطعين إلى الداع.
Suna garaje zuwa amsa kiran makirayi.
يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Kafirai suna cewa wannan rana ce matsananciya gare su.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Gabaninsu mutanen Annabi Nuhu sun karyata manzanninsu, suka dinga cewa ba mu Annabi Nuhu, suka dinga ce masa mahaukaci, suka dinga daka masa tsawa suna zagin sa.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Ya roƙi ubangijin sai ce, Ubangiji, hakika ni mutanen nan sun rinjaye ni, Allah ka taimake ni akan su.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Sai muka buɗe ƙofofin sama da ruwa mai kwararowa.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Sannan muka kece ƙasa da idandunan ruwa suka ballo suna fitowa, ruwan sama da na ƙasa ya haɗu akan lamari wanda aka kaddara shi, shine halakar da mutanen Annabi Nuhu.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Shi kuma muka ɗauke shi akan jirgi ma mutum alluna da ƙusoshi.
تجري بأعيننا.
Jirgin yana gudana a ƙarƙashin kulawanmu, ji Ubangiji.
جزاء لمن كان كفر.
Muka yi haka dan sakamako ga wanda aka kafirce masa, Annabi Nuhu kenan sallallahu alaihi wasallam.
ولقد تركناها آية.
Wallahi mun bar halakar da mutanen Annabi Nuhu ya zama aya ne ga wanda za su zo a baya. Duk wanda zai wa annabinsa ta kadaranci da taurin kai ya ba da gaskiya, to ga abin da Allah ya mutanen Annabi Nuhu kenan, shi ma shi za a yi masa.
فهل من مدكر؟
Ko da mai wa'azantuwa akwai, ya Ubangiji?
فكيف كان عذابي ونذر؟
Ya azaba ta da gargaɗi na so kasance?
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر؟
Ko akwai mai wa'azantuwa?
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر؟
Adawa mutanen Annabi Hudu sun karyata da manzanni na, ku duba ku gani ya azaba ta ta kasance da gargaɗi na ta auko auko ya Ubangiji.
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Allah ya ce lalle shi ne ya aiko da iska mai taurin kai a gare su, mai tsananin amo, a cikin rana ta nahisa mai zarcewa.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Tana tuntumbuke mutane, tana kifar da su, tana zubar da su.
Kai ka ce asalin dabino ne wanda aka tumɓuke shi tun daga tushensa da saiwarsa.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na ya kasance.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر؟
Ko akwai mai wa'azantuwa?
كذبت ثمود بالنذر.
Samudawa sun ƙaryata da manzannin Ubangiji.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه.
Suka ce yanzu wani mutum ne guda ɗaya daga cikinsu za su daka tasa su bi shi?
إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Suka ce lallai sun haka sun tabbata a cikin bata da kuma hauka.
أألقي الذكر عليه من بيننا؟
Ta yaya za a ce a aiko masa da wahayi a tsakaninsu bayan wato su suka fi cancanta a ba su wahayi?
بل هو كذاب نشر.
Suka ce a bar wannan zance, bari ma dai shi makareci ne kuma mai taurin mai girman kai ne shi.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Allah ya ce gobe alkiyama sa san waye makarecin, waye mai girman kan.
إنا مرسلو الناقة فتنة لهم.
Allah ya ce zai aiko taguwa don jarraba gare su.
فارتقبهم واصطبر.
Kai sauraron abin da suke faɗa ya Annabi Salihu, sannan ka jure ka ga abin da za mu yi akan ka jure kan cutar da za su yi maka, sannan ka ga abin da za mu yi musu.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم.
Ka ba su labari wannan ruwa abin kasa abin rabawa ne tsakaninsu da tsakanin taguwar tasu.
كل شرب محتضر.
Kowane sha abin halartowa ne.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Sai suka gaji, sai ga cewa ba za su iya ware wata rana wadda za a ce ba za su sha ruwa a cikinta ba, sai a ce ranar taguwa ce. Sai suka kirawo wato Kudaru a bisa shawarar junansu, suka sa shi ya zo ya sare wannan taguwa.
فكيف كان عذابي ونذر؟
To da suka yi hakan, ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na ya kasance a kansu. Ubangiji baka ba su ya auku wajen aukuwarsa.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Allah ya ce wallahi mu ne muka aiko musu da tsawa guda ɗaya, sai gashi sun kasance misalin kamar diddigaggen ganye na wanda ya shinge, wannan shingen nan da ake na kara. To a zo a sami abin nan turmi, a daka shi, a daka shi, a daka shi, zama kamar gari. Haka Allah ya mai da su.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر؟
Ko akwai mai wa'azantuwa?
كذبت قوم لوط بالنذر.
Mutanen Annabi Lutu sun ƙaryata da manzannin ubangijinsu.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط.
Allah ya ce lallai aiko zakon kuni gare su sai dai dangin nan na Annabi Lutu.
نجيناهم بسحر.
Muka tsayar da su daidai lokacin sahur.
نعمة من عندنا.
Ni'ima daga gare mu.
كذلك نجزي من شكر.
Wannan sakamakon muke saka wanda ya gode mana.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Wallahi Annabi Lutu ya gargaɗar da su don kanu, amma dai suke girman kai ga masu manzannin, shine Annabi Lutu din.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم.
Wallahi sun nufi wulaƙanta shi a cikin baƙinsa, sai muka shafe idanunansu, ya zama aka mai da fuskar su ta zama kamar ƙeya, ba alamar idan, ba alamar hancin, ba alamar bakin.
فذوقوا عذابي ونذر.
Muka ce ku ɗanɗana azaba ta da gargaɗi na.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Wallahi azaba tabbatacciya ta yi sammako a gare su.
فذوقوا عذابي ونذر.
Muka ce ku ɗanɗana azaba ta da gargaɗi na.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر؟
Ko akwai mai wa'azantuwa?
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Wallahi manzanni sun zo wa mutanen Fir'auni, shine Annabi Musa da Annabi Haruna, amma ba su ba da gaskiya ba.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Lallai sun ƙaryata da ayoyin baki ɗayansu, sai muka damƙe su damƙa ta sarki wanda yake mai tsananin ƙarfi, mai ƙarfin iko.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Ya ku Qurayshawa, shin kafiranku su ne suka fi ƙarfi, ko kuna da wata kuɓuta ne a cikin littafai?
أم يقولون نحن جميع منتصر؟
Bar dai wani yayi suna cewa su dukkaninsu za su haɗu su dinga taimakon junansu.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Allah ya ce to ƙyale su su haɗu ɗin, in sun haɗin za a rusa wannan haɗuwar tasu, za su girka a guje, ba za su iya maka komai ba.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Bar dai alƙiyama ce lokacin alƙawarinsu, alƙiyama kuma ita ce mafi tsananin maƙaƙi a cikin zuci, ita ce mafi tsananin bala'i.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Wallahi maɓannata sun tabbata a cikin bata da azabar Ubangiji.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
A ran da ake jan su a cikin wuta akan fuskokinsu, ana jan su a cikin wuta, ana cewa ku ɗanɗana azabar wutar Saƙaru.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce duk kowane abu da aka gan shi Halicce shi da gwargwado, wato Allah baya tabziri, Allah baya almubazaranci. Duk abin da aka yayi, to akwai gwargwadon bukatarsa, gwargwadon da ake buƙata haka ake. In ruwan sama ne, zai ba mu yadda muke bukatarsa. In abinci ne, zai ba mu yadda muke bukatarsa. Idan wato rana ce, zai ba mu ita haskenta gwargwadon yadda muke buƙata. Allah baya abin da ba mai ma'ana ba.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Shi kuma lamarinmu na alkiyama in ya zo bai kasance ba sai kawai wani abu ne wato kamar guda ɗaya tal, inda ka san ƙiftawar ido haka alkiyama za ta kasance.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Wallahi mun halakar da irin ku a cikin kafirci, ko akwai mai wazantuwa?
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Abin da suka aikata, bayi suka aikata, yana nan a rubuce a cikin littafin sakamakon aikinsu.
وكل صغير وكبير مستطر.
Wallahi dukkanin abin da yake kankanin zunubi ko babba yana nan a rubuce a cikin Lauhul Mahfuz.
إن المتقين في جنات ونهر.
Wallahi ma abota tsoron Allah sun tabbata a cikin gonakai da koramai a cikin su.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Tabbata a cikin mazauni na gaskiya nan ga sarkin da yake mai ƙarfin iko, shine subhanahu wataala.